Duk ɗan social media da yake haɗa fitina tsakanin malamai ko yake haɗa fitina tsakanin al'umma, to wannan masu haɗe-haɗen su ne masha'una bin namimati, su ne shirarul khalqi. Almasha'una bin namimati, almufarriquna bainal ahibbati. Yanzu wani zai zo ya laccasa akan wani abu daban, wani ma ya laccasa akan wani abu daban. Idan aka samu wani karo, sai wani ɗan social media ya yanko minti ɗaya a nan, ya yanko minti ɗaya a nan, sai ya sa hoton wani a ƙasa, ya sa hoton wani a ƙasa, sai ya ce wani ya ma wani raddi. Shi fa wannan bai sani ba, wancan bai san abin da wancan ya ce ba. Shi ɗan social media shi ya ji wancan, ya ji wancan, ya ji sun ci karo, sai ya gutsuro, sai ya sa hotunansa a ƙasa, sai ya wa ɗaya X, sai ya wa ɗaya tick. Ko ba haka kuke yi ba, ɗan social media? Haka suke yi. Don an tashi shiga wuta, ɗan social media kana sahun gaba. Duk wanda ya haɗa fitina da wane da wane akwai soyayya, amma sai su haɗa rigima tsakaninsu. Albaghuna lil bura'il ayyib, masu ƙirƙirar laifi su jingina ma wanda bai basu, ce wane ya zagi wane, wane ya zagi wane, alhalin shi yayi wa'azinsa ne ba da nufin ya zagi wane ba, shi kuma wanan ya yi shi ma ba da nufin wane ba, amma su za su haɗa wannan rigima. Da haka waɗannan su tanadi mazauninsu, su ne tantiran ashararai, in ji manzo Allah. Da haka kai ɗan social media da kake haɗa mutane faɗa, to kai ne tantirin ashirari.